Abu na biyu, ka san yadda za ka dinga ji da ita a matsayinta na ɗiya mace. Idan na ce ka san yadda za ka dinga ji da ita, yadda za ka dinga ririta ta kamar ƙwai, ba ka so ta fashe. Shi ne abin da nake nufi. Akwai abubuwa da yawa na sha faɗa, ba ta lokacinka, ka zama mai ƙwarin gwiwa, ka dinga ƙarfafa mata gwiwa da dai sauransu. Ya zama ba ka yawan faɗa, tana dai samun natsuwa da kai. Abu na uku shine ka guji nuna fushinka a gabanta. Ba wai ina nufin da ita kake fushin ba, a'a, kana fushi da wani a gabanta, ka nuna ma wani fushinka a gabanta tana gani. Tunanin da za ta yi shi ne, wannan ni ma muna yin aure shi kenan zai fara yi min abubuwan da yake ma mutane nake gani. Ka koyi yadda za ka dinga sarrafa fushinka. Ka dinga sarrafa fushinka, yawan fushi ma bai da amfani. Ka dinga calming kanka down duk lokacin da ranka ya ɓaci.